Dijangala, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim.
Mami, wallahi Dije dai ta ki shiga toilet, wai ɗaki ne kuma ta ya za ta shiga cikin ruwa kamar wata kifanya ko kwaduwa? Ita ma mami sai ta saki bakin tana riƙe habarta, idanuwanta a kaina take cewa, Dije, ai wannan ba ɗaki ba ne, cikin nan inda muke shine ɗaki, nan da suka nuna miki toilet ne da ake bayan gida ko wanka. Ki daina damuwa, a hankali za ki fahimci komai. Yanzu dai ki taimaka ki shiga ki yi wankan duk yadda kika ga dama. Na sake komawa cikin na tsaya ina kallon yadda aka ƙawata shi. Ni da na ga na Malama Mardiya ina ganin shi aljannar duniya, ashe ga aljanna nan ban sani ba. Na duba na ga san babu bagita a ban ɗakin, kuma bana son kuma yin abin da za su min dariya. Sai kawai na cire kaya na ɗauki wani kofi da na gani, sai na dinga ɗiban ruwan da Hamida ta tara cikin kwami, ina tsaye ina wanka na. Abin da ya sake ɗaure min kai a ciki shine da na waiga sai na ga kaina a cikin madubi, na hango kumfa a inda hannuna baya kaiwa, sai na sa ruwa na watsa a gurin. Na kuma matsa a wajen madubi ina dudduba akwai inda bai fita ba. Ashe amfanin shi kenan a cikin ikon Allah, gaskiya yan gayu komai nasu daban yake. Ina gama na saka skirt ɗina tare da jansa sama, wato har ƙirji na, sannan na fito sai faman mazurai nake faman kamar ba ni da gaskiya. Oh my God DJ, maimakon ki ɗauro tole kawai sai ki sako skirt ɗin da kika cire. Shukura ta yi maganar tana yatsa na fuska da murmushi a fuskar ta. Ai ban gan au ban gan shi ba. Kai, oh DJ, daman har yanzu ana yi da ha a duniyar nan. An daina walle ta kuma sakin wata dariyar. Kin kuma ai DJ, mu bar wannan maganar kawai, zo ki shafa mai ki sa kaya mu ci abinci. Na amsa mata sannan duk suka fita, ni kuma na janyo jakar kayana da Jummai ta shigo min da su. Na ciro basilin ɗina na shafa, sannan na ciro riga da zani na sa tare da zauniya a ƙasa na zabga tagumi ina tunanin yadda rayuwa za ta kasance a cikin wannan gida. Dije, ki fito mu ci abinci mana. Kin zauna a nan kina ta tunani. Hamida ta leko tana min magana. Na tashi na bayan ta muka nufa dining da gurin kansa abin kallo ne, bare kuma yadda aka ƙawata kan tebul ɗin da abinci kala-kala. Kamar yadda na ga sun zauna haka ne ma na je na zauna ina ta raba ido. Dije, maimakon ki sako kaya marasa nauyi shine kika jiggo wata atamfa? Ne murmushi kawai ban ce komai ba, saboda ko ta ce na je na saka marasa nauyin to ba ni da su. Dan haka shiru kawai shine a wajen. Shukura ta fara zubawa kowa wanda ya ce yana so. Ni kuwa daman ba ma sanin abubuwan na yau ba, bare ni ma na faɗi nawa ra'ayin. Ko da aka tambaye ni ma cewa na a bani ko menene zan ci, dan ni babu abin da ba zan iya ci ba in dai na ci din ne. Ai kuwa ta zuba min farfesu na naman kaji da ya sha kayan kamshi, na lashi leɓe na sama da ƙasa, yaushe rabon da a haɗu. Ta miƙo min har da sako min wani cokali mai yatsu, na kuwa cire na ijiye shi a gefe, na zura hannu ina ɗauko tsokar kazar nama ina dinnawa cikin bakina. Ana ta hira amma ni san bana sauraron su, nama na kawai nake ce ina korawa da lemun kwakwa mai ɗan karen sanyi da ya sha madara. Har wani garɗi-garɗi yake yi alƙur'an. Haka muka gama ci, kowa ya yi harkar gabansa, ni kuma tunda na samu TV na zauna ina ta kallo shirye-shiryen su, yana da daɗa bani sha'awa da ƙara ƙarfin gwiwa wajen sanyin aikin jarida. Sallah ce kawai take iya tayar da ni daga gaban talabijin ɗin nan, ko da na yi sallar isha'i dawowa na yi. Mu ci gaba da yin kallon da kuma mutanen gidan kowa ya tafi yin harkar gabansa. A nan bacci ya ɗauke ni, ko da Uncle Ismail ya dawo a nan ya gani ina ta bacci kan kafet na yi rushe-rushe tamkar wacce ta sha abin maye. Kawu ya ce a maida ni ɗaki kan gado. Jummai ta zo ta dinga tashi na, amma ina, na ki tashi saboda wani irin nauyin bacci da Allah ya sako min a ranar. Haka mami da kanta ta yi ta tashi na. Nan ma shiru sai ƙyale ni suka yi, sai da uncle ya gama cin abinci tashi da kanshi ya ɗauke ni ya kai har gadon Shukura ya ce mu kwanta kafin ni ma a siyo min nawa. Muna bacci na dinga yarbawa Shuhura kafafuwa na a jikinta tun tana min kawai har ya zamana ta dawo tana duka na, wanda ban san tana yi ba ma saboda tsabar bacci. Da na'urar sanyi a banka da ba sabon ba, da asuba take ba mu labari, kuma ni dama ba gwanar iya ba da haƙuri ba ce tun ina karama, ballantana kuma da na fara girma. Wai Dije, ba za ki ban haƙuri ba? Na kalle ta da mamakin jin abin da take faɗa, sai kuma na shiga yatsa na fuska alamar ba fa zan ba da ba. Dije ta zo, in ji mami a ƙasa, cewar mai yi wa Sami da gyaran ɗaki da wasu ayyukan da suka shafe su, wato Lantana. Na tashi da sauri na bayan ta don ba haƙurin nan zan bayar ba, domin ko mai za ta yi min. A zazzaune na tarar da su, na duka har ƙasa duk na gaishe da su, sannan cikin murna da murmushi kawun nawa ya ce da ni, Dije, ki saki jikinki a cikin gidan nan saboda ke ma 'yata ce kamar yadda suke 'ya'yana, babu bambanci. Duk abin da yake so ki gaya min ko mami ga ta nan a zaune uwa ce a gare ki, ina son ki bi umarninta kamar yadda Sami da suke yi mata. Sannan insha Allahu zan samar miki makaranta ki ci gaba tunda kin kammala secondary. Me kike son ki karanta ne, Dije?
Dan kar na je na yi miki shishshigi cikin rayuwarki. Na dinga soshe-soshe saboda wata kunya da nauyin sa da suka kama ni a lokacin. Ina murza idanuwa ce, kawo, ni dai ina son na ga na yi aikin jarida. Ya ce, a a a a, ki ce za mu samu mai jiyo kwakwaf a duniya kenan. Masha Allah DJ. To Allah ya tabbatar da alkhairi, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin kin cika burinki na rayuwa. Tashi ki je, Allah ya taimaka. Amin kawu, na gode. Yauwa, ba na son wannan kawun da yake kirana da shi, kira ni da sunan da kika ji mutanen gidan nan suna kirana, wato Daddy. Na yi dariya ina rufe fuska da tafukan hannaye na tare da tashi na tafi. Na tsani hawa bene saboda tsoron sa nake ji, duk sanda zan hau ji nake kamar za a turo ni na gangaro ko na yi baya idan ina hawa. Har na kusa gama hayewa sai kuma na dawo na sauko na koma falo, sai na tarar ba sa nan. Fitowa na idan har ga Allah ba na son zama guri ɗaya, dan Bahaushe ya ce zama guri ɗaya tsautsayi ne. Lantana na gani za ta shiga mota, da sauri na je na tambaye ta ina za ta je, ta ce cefa ne za ta yi. Na haɗa hannuwa ina roƙonta akan dan Allah ta tafi da ni. Na raka ta, aikuwa ta ce to na shiga, muka tafi. Ina ta sake ganin birni da suke abubuwan su cike da burgewa. Ina biye da ita har ta kammala sayayyar muka dawo mota. Direba ya dawo da mu a farfajiyar gidan. Muna shiga da mota na hango matar kawo Ismail, wato Hajiya Abida. Mami da ƙawarta suna zaune akan fararen kujeru da ke zagaye da yar balkoni ɗan farfajiyar. Mami, mun wuni kalau, ina yini Hajiya? Na gaishe da mami ya ƙawarta cikin ladabi. Mami ta amsa da fara'a. Ƙwaro kuma ta ɗebe ni ta watsar. Miƙewa na na shige ciki abuna, ina shirya na bi ƙofar da na rufe da kallo ina hararta tamkar ita take amsa min gaisuwar. Abida, wace ce wannan? Karki ce min sabuwar mai aiki kika ɗauka haka, ba kya tsoron abin da zai je ya dawo? In Hajiya, ba yar aiki ba ce, diyar mai gidan ce, yar kanwar su ce da ta rasu shekarun baya. Ayya to, ai kuwa tamkar ita ta yi kanta tab. Ni fa bana son riƙon ƴaƴan ƴan uwan miji, akwai su da ke sassi na ga shiga tsakaninka da mijinka. Anya ko wannan fa ƴar ƙauyen ƙayo ce fitik, kawai dai dan tana da zubin manyan mata ne, ga kyau tamkar ita ta kera kanta. Ai babanta an ce bafin latani ne, shi ma bai jima da rasuwa ba. Allah sarki, to amma dai ki yi taka tsantsan insha Allahu. Ɗakin mu na shige ina mai yage hijabin jikina. Yaya Shukura ce kawai a ciki, yaya Hamida bata nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam oganni ya DJ. Na murjike fuska ina gyatsa na baki. Yaya Hamida, an tsina wannan sunan fa. In jiwa ƙarya kike, bayan ke kika ba mu labarin a ina aka tsine jiya ko shekaran jiya. Na sheƙe da dariya ina kallon kaina a madubinsa mai tsaho, zaka iya ganin kanka gabaki ɗayanka a tsaye. Sunana na Khadija ko Ummi na yadda baffa na ke gaya min sanda yana raye. Yaya Hamida ta yi murmushi kai tana kiɗa kai. Ban ɗaki na shige na yi wanka sosai kafin na sauya kayan jikina zuwa doguwar riga marar nauyi irin tsarabar Makkan nan. Jefi jefi mukan taɓa hira da yaya Hamida har kawu ya dawo ya ce a kirawo mu duka. Kawu, sannu da zuwa. Yau yar kawu, duk da dai na ce ba na son ana ce ban haka ba dai matsala ko babu kawu. Yau mun yi magana da wani professor a nan jami'ar da zaki fara. Ya ce suna shirye-shirye ranar da za su sanya ku fara lecture, saboda haka kafin sannan ni dai na yanko miki fam a center ɗin da su Hamida suka koyo British English saboda ki sake wayewa da ilimin sa. Alhaji, wai British English Center dai ita me ya faru? Alhaji, gani ne ta yi tsada, Hajiya Liba ma kasa sa yarta ta yi. To sai aka yi yaya? Ina ruwa na dan ta kasa sa yarta? Ni Khadija ba ƴata bace? Kafin na samu nawa ƴaƴan, wa na fara samu a duniya? Mahaifiyarta Jamila. Daga ni sai ita, kuma duk duniya babu wanda nake so sama da ita duk cikin ƴan uwana, kuma gudan jininta wadda ita ma ƴa ce a gare ni. Ni zan kyautatawa? Shekara nawa ina roƙon a bani ita na riƙe, hakan bai samu ba sai yanzu. Kar ki bata min rai Hajiya. Yau wa Khadija, Monday zaki fara attending classes ɗinsu na tsawon watanni 3 ne kacal. Hamida, ga master card ɗina, da safe ki kai ta shopping ki sauya mata da irin shigar mu ta nan. Ku ba tilo ɗin kunan ki kai ta salon a gyaro mata kanta a mata komi da komi. Ni dai shiru ne ina sauraron kawo tamkar a mafarki. Mami ta yi kwafa tana kaɗa kafa. Alhaji, wannan gyawon ai ba na Hamida ba ne, sai dai ko direba ya kakkaita, amma ya za a yi ta katse ayyukanta ta kai ta ko ina? To Hajiya, ai gidanki ne, ƴaƴa kuma naki ne ko, shikenan yayi kyau. Khadija, ki shirya da sassafe ni zan kai ki ko ina, je ki ɗebi abinci ki ci ki kwanta.
Kaɗa kai na yi na sulale na gudu ɗaki, ina jiyo sanda ya koma falonsa. Mami na ta tsaki tana mita, Hamida ma na taya ta. Jikina gaba ɗaya ya sake yi sanyi. A darare na fita na shiga kicin na zuba abinci na ci, a can na koma ɗaki na kwanta. Saboda banda nauyin bacci, ina jiyo sanda ya shigo da ta dawo suka hau bata labari. A haka bacci ya awon gaba da ni, ban san sanda suka daina magana ta ba. Washe gari da wuri na tashi na shirya na wanke ban ɗaki saboda na fara gane kanshi da amfanin wasu abubuwan da ke cikinsa. Suna ta kumbura fuska, a haka na bi su na gaggaishe su. Ranar kawo ko abincin safe bai ci bai ce mu je. Wurare sosai ya kai ni, ya narko min kayan yan gayu da atamfofi da laces da materials. A bayayu su ma fal da takalma da jakunkuna har da kayan kwalliya da na man shafawa. Ya biya ya ba wa telo ya gwada ni. Daga nan muka je salon aka wanke min kaina, aka gyara min kafata da farata na. Wallahi tamkar ba ni ba. Daga nan ya biya da ni kasuwar waya ya siya min dalleliyar waya ta zamani. Wallahi tsabar farin ciki ban san sanda na sa hawayen daɗi ba. Na ce kwarara wa kawo addu'a. Ranar dai gaba ɗaya cinye ta muka yi a bukatuna, sannan ya dire ni a gida ya wuce kasuwa. British English Learning Center. Idanuwa na shiga zarewa lokacin da direba ya fakin mota a harabar wajen. Fitowa na yi da kyau ina har haɗa tafiyata. Ko da wasa ban taɓa hasashen kasancewa ta a cikin jajayen kunnuwa ba. Gyara zamar rigar a bayar jikina na yi na shiga ciki. Tamkar a ƙasar waje haka wajen yake, sai haɗa haɗa ake yi, classes ne sosai tamkar makaranta. Kowa ka gani a wajen nan ka san ɗan wani ne. Wai yau ni Dije ce a cikin manyan mutane, alhamdulillah ya rabe. Zuwa ne na karɓo ID card ɗina da sauran abubuwan da za a buƙata na hand out da books. Ajin mu aka kai ni, kowa da kwamfuta a gabansa da earpiece sakale a jikin kunnen sa. Wurin zama na aka nuna min, na zauna, ni ma na yi duk abin da na ga sauran ɗaliban na yi. Sosai ake koyar da mu ilimin Turanci da yadda za mu dinga magana irin na British English, but oral and written. Sosai nake enjoying lectures din da Mr. Charles yake koya mana. Gashi 'yan ajin kowa kansa a waye, gaskiya birni ta yi, ba irin karkarar mu ba masu duhun kai. Lalle ilimi na kai ka inda baka taba zata ba. Haka dai malaman suka yi ta koyar da mu duk sati banda ranakun hutu, weekend. Kafin ka ce me mun kammala koyon Turanci ƙasar Ingila. Hakika idan na yi maka magana na juya baki da Turanci, ba lalle ka ce ni ce Dije Oganiya ba. Saboda gaba ɗaya yadda nake magana a hankali cikin Turanci da iyawa, kai ka ɗauka wallahi baturiya ce. Cikin haka aka fara lectures na university. Sai na mayar da zuwa koyon Turanci ranar Asabar da Lahadi kawai. Yau ni Dije ce a jami'a. Sosai muka fara lectures babu wasa. Kullum direba ne yake kai ni ya ɗauko ni. Kawu Ismail ya tsaya min tamkar ubana. Matsala ɗaya nake fuskanta a gidan nan, ɓangaren mami da yaranta. Ban taɓa sanin ana tsantsar kishi da hasada tsakanin matar kawunka da 'ya'yanka a kanka ba. Me yasa? Oho, na bawa kaina amsa. Wallahi duk iya tsawon shekaru na da duhun kaina a lokacin da ina ƙauye, na ɗauka gajiyar abin da yasa take min haka saboda na zuwa yar kishiya ne. Na ɗauka lokacin da na dawo dangin mahaifiyata zan ji sassauci. Yanzu a gidan nan gaba ɗaya mami da su iyaye Shukura da yaya Hamida ba sa shiga shirgi na. Tsakanina da su sai hantara da kyara. Kawu ne kawai baya min komai. Ina ƙoƙarin ganin ya yaye min kuncin rayuwa. Kai ko siyan kati shi ke turo min bana siya, ga bani kuɗi da yake akai akai, jin na sake tamkar mahaifiyata wallahi. Kuma suna kama sosai da mahaifiyata, ya nuna min hotunan su sanda suna ƙanana. Na fara zuwa lectures a jami'a, sannan ina zuwa tahfiz a islamiyyar da ke bayan gidanmu, ga British English Learning Center da nake zuwa ranar weekend da yamma. Na ƙara wayewa, kala ta fito, na murmure. Kai idan ka san Dijan Durbun a baya, ba za ka taɓa cewa ni ce na Khadija a yanzu ba, saboda yawan faɗan da siya Hamida ke takala na da shi yasa kawu ya raba mana ɗakin kwana. Akwai wani ƙaramin ɗaki da ake zuba shirge, ran nan yasa aka ɗeba komai aka saka madaidaicin gado mai cin mutum ɗaya, ya ce na kwashi kayana na koma can. Hakan kuwa aka yi, na tattara na koma can. Hajiya Abuda ce ta shiga zagaye a ɗakin ta tunda Alhaji Ismail yake wa Dije hidima, ta fara jin haushin hakan. Ta kuma ɗora yaranta akan network ɗin tsanar Dijen. Wayar ta janyo da ke caji akan dressing mirror ta kira Hajiya Lubna. Bugu biyu ta ɗauka ta kara a kunnen ta. "Hello Hajjaji." "Na'am Hajiya Abuda, ya gida, ina yara na?" "Suna nan kalau Hajiya, kina gida ne?" "Ina gida, dawowa ta office kenan." "To ganan nan zuwa." "Lafiya dai ko Hajiya?" "Ke dai bari, labari ba zai yiwu a waya ba." Shiryawa Hajiya Abuda ta yi a ta fusci. Dama already ta gaya wa Alhaji Ismail za ta fita yau. Direba na sauke ta, ta shiga ciki ranta a ɓaci. Bayan sun gaisa ne Hajiya Abuda ta sake jin tsaki a karo na ba adadi. "Hajiya, subhanallah, me ya faru?" "Ki bari kawai. Ashe yarinyar nan munafuka ce, shigo shigo ba zurfi tai mana. Ai Alhaji ya rufe ni." "Hajiya, ke kin ga hidindimu?"
Kin sa na a duhu, wace ce haka? Yarinyar nan mana Dije, wadda kika ɗauka 'yar aiki ce. Kin ga uban ɓarin kuɗin da alhajin yake mata? Ki bar dangin miji, ba su da farin cikin da ya wuce shiga tsakaninka da mijinka. Ai na gaya miki na ce ki yi taka tsantsan, ba ki ji ba. Wallahi na ɗauka tun da 'yar ƙauye ce, irin makarantun nan haka na ya ku bayi za a sata, har na ce su Shukura su haɗa kwancan kayan su, na tabbata ashe ashe. Yanzu wai me ya faru? Ita center ɗin nan ta British English mai shegen tsada, sabuwar nan da aka yi shekarun baya ko ita dai, wadda har Hajiyan Balawa ma ta kasa shiga, nima da ƙyar da jikin goshi na da magiya. Wallahi yadda ya saka su Hamida lokacin ya ce ta yi tsada, yanzu ko kuɗin da ya yi doubling. Na gane Hajiya, ni ma nan ba Samir bane kaɗai ya yi. To wallahi ina kai da ya yanko mata fam ta fara zuwa, ga biyu kenan ma ya sa mata admission. Ya ce Hamida ga Master Card ɗinsa, ta kai sa shopping malls ta siyo mata komai, ta bawa Senegalese tailor ɗinmu ya mata ɗinki. Kai ka tarar ubancan alhajin. Wallahi Hajiya na ce masa sai dai direba, amma Hamida ba za ta ba. Shine ya harzuka ya ce shi zai kai ta. In karkare miki zance dai, ya lafto mata uban kaya, ga latest waya da tafi ta su Hamida, ga kayan gyaran jiki. Ke kin kai da ya dawo da ita a rana ɗaya kacal, komai designers. Wallahi Hajiya. Ai ya kawo min alaƙaƙai a gida. Kuma Hajiya, yar kanwarsa ce, wallahi yar kanwarsa ce mai rasuwa. Ke da ba haka ba ai sai mu ce aurenta zai yi. To Allah ya sa ba aure a tsakani. To Hajiya, ki tashi tsaye, zahiri yarinyar nan ta zo da ɗan asiri daga ƙauyen su. Ke ƴan ƙauyen nan fa wallahi wasu ba Allah a ransu. Ni ma na yi tunanin hakan, domin Jummai ma ta fara gaya min haka. To ai ko bata isa ba, ba za ta sabu ba wallahi. Ina bayan ki Hajiya, ki kuma nuna wa alhajin bacin ranki kawai akan haka. Ai wani irin murɗaɗɗen hali ne da shi wannan botsatsen, idan ya tsaye da ra'ayin abu wallahi baya canza shi. Gaskiya Alhaji ya bani mamaki. Ya baki ko ya bani? Duk cikin ɗan uwan nasu ba wanda ya ce zai karɓe ta sai shi uban tausayi, saboda an gaina da abin duniya. Ya zo sai fifita bare akan ƴaƴansa. Wallahi ban taɓa kawo abubuwan da zai yi mata sun kai haka ba, shegiyar yarinya yar iska. Sumi sumi da ita zuban munafukai. Wallahi na ɗauka ta Allah ce yarinyar nan za ta ɗauki maraicin ta, ta iya talaucin ta, shegiya wai mascom za ta yi. Allah ya shiga tsakanin nagari da mungu Hajiya, amma dai yarinyar nan sai kin yi da gaske kar ta raba uba da 'ya'yansa. Haka dai Hajiya Abida da ƙawarta suka yi ta aibata Dije. Hajiya ta jima a gidan, ƙawarta na sake mata famfo, ta dawo gidan ranta a ɓace. Mayar mami na jiya alamun ta dawo, ina tsaye a gaban yayi Shukuru ina roƙonta da taimaka ta gaya min ma'anar wasu kalmomin. Mami ta bugo ƙofar ta shigo, ta dube ni a harzuƙe tana ajiye mayafi. Me haka? Mami, aiki za ta koya min, na bata amsa ina nuna littafin hannuna. Ya Shukura ta ije biron hannunta tana kallon mamin a tsorace. Minin ɗin wasu wata ne ta ce dan Allah na gaya mata. To idan kin gama ki zo ɗaki, ina neman ki. Kada kai ya Shukura ta yi ad. Dubi bici ta gama koya min ta shige ɗakin mami. Ina ji sanda mami ta saki ne kuma na yi sauran haihuwa sama gudun kar ma na jiyo abin da zai hana na bacci. Da haka zaman namu ya kasance, yau daɗi gobe babu daɗi. Wani lokacin har faɗa take janyowa tsakaninmu da siyaya Hamida. Hutun first semester da aka fara yi mana mai dogon zango, kawo ya sa na shirya, direba ya fara kai ni gidajen yan uwa mahaifiyata da suke nesa. Duk muka fara zuwa, na yi sati 2 a gidan kawo Kabiru, sun ji daɗin zuwa na, suka min 19 ta arziki. Daga nan kawo yankan min tiket na garin Lagos inda kawo Hashim yake. Tab dije a jirgi na ɗan yi ƙauyanci kaɗan, ina ta kalle kallon cikin jirgi. Da ƙyar na saita kaina muka ƙarasa birnin Eko. Sati na 2 a can nan ma kafin na dawo gida da ɗimbin kayan alkhairi. Duk inda na je sun mini kyauta ta mutuntawa. Daga nan kawu da kansa ya zazzaga ya dani gidajen yan uwa na cikin Kano na gaggaishe su. Lalle dangi rahama ne. Da yake hutun wata 2 ne, kawu ya sanya ni a computer school inda na yi certificate na tsawon sati 3 ne. Hakika duk wani gata kawu yana yi min shi. Gashi yana da taimakon al'umma mabukata da masu shi. Yana taimakawa maraya, ga foundation da yake da ita na tallafi. Gaskiya kawu mutum ne saboda taimakon da yake yi ne. Ashe 'yan kasuwar manya da masu ƙananan sana'o'i suka haɗa ƙuri'a suka tsaye da shi shugaban kasuwar Singa saboda taimako da yake yi wa masu ƙaramin ƙarfi a kasuwar. Kuma doctorate degree ɗinsa ma honorary doctorate ne da University of East London ta bashi. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.